Eh, turƙash, shin me gaskiyar batu game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna wato Izzar So? Sannan kuma shin wani sirri ne wato mahaifiyar Hajiya Nafisa da kuma mahaifin wato Isa suke ɓoyewa? Lalle babu shakka mahaifiyar wato Hajiya Nafisa akwai abin da take ɓoyewa, sannan shi karan kansa Babale Hayatu shi ma fa akwai abin da yake ɓoyewa, duba da ganin cewa dama wannan mutumin ɗan siyasa ne, sannan kuma duk wata wato ƙisisi na ya riga da ya santa. So a yanzu dai haka wannan mutumin ba shi da wani buri face ya ga cewa ya kawo ƙarshen mai girma Matawalle. In ba ku manta ba, a baya akwai dai lokacin da suka jawo wato Umar Hashim jikinsu kan cewa suna so su fito da shi takara. So a daidai wannan lokaci dama suna so kawai su yi amfani da shi ne, sanadiyar sun san cewa Umar Hashim yana da jama'a sanadiyar wato farin jini da yake da shi. So amma daga ƙarshe da ta tabbatar cewa shi ɗan gidan mai girma Matawalle ne, kawai sai suka jingine shi a gefe, sanadiyar daman Babala Hayatu ya kasance ba shi da wani maki kaf faɗin duniya wato face mai girma Matawalle. Wannan shi dalilin da yasa wato ya jingine Umar Hashim a gefe. Kuma dama Umar Hashim, in ba ku manta ba, ya je wato ya tambayi shawara a wajen mai girma Matawalle, ya bai shawara wato kan harkar siyasa da yake so ya fito, amma mai girma Matawalle sai ya ce mai shawarar da zai bai shi shine kar ya fito wato harkar siyasa, gwanda ya haƙura da ita. So a daidai wannan lokaci mun san da cewa shi mai girma Matawalle bai san wato Umar Hashim ɗansa ba ne, sannan shi karan kansa wato Umar Hashim ɗin bai san shi ba ne Aliyu mai girma Matawalle. Amma a daidai wannan lokaci bai bi shawarar wato mai girma Matawallen ba, daidai shi ne uban gidansa, duba da ganin cewa a ma'aikatarsa yake aiki. So bai bi shawaran ba, amma daga ƙarshe da wato ta tabbata cewa shi ne wato Aliyu mai girma Matawalle, kuma aka je aka yi gwajin wato DNA, sannan gwajin DNA ɗin ya tabbatar da haka. So daga wannan lokaci ne kawai mai girma Matawalle ya ce umarni ya bashi kar ya sake ya fito harkar siyasa. So wannan shi dalilin da yasa su Babala Hayatu kawai sai suka je suka nemi Baɗa Yaji kan cewa ɗin shi ya fito, tunda har kamar ɗaya suke. Lalle babu shakka duk abin da Umar Hashim zai iya, shi ma Baɗa Yajin zai iya, duba da ganin cewa aminai ne. So wannan shi dalilin da yasa suka nemi wato Baɗa Yajin, idan har amfaninsa ya ƙare, mun san da cewa daga ƙarshe za su watsar da shi. To amma a yanzu ma hakan sun riga da sun watsar da shi, shi daman Baɗa Yaji bai san abin da suke nufi ba. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka da wato suka gaya Baɗa Yaji cewa ba za su yi wannan tafiya da shi ba, gaba ɗaya biya tashi hankalinsa, ga kuma wato son Hajara da take mai, shi ma fa a babu wato yadda zai sa kansa, sanadiyar mahaifiyarsa ta riga da wato ta haɗa shi da wata, kuma ba zai iya a kaucewa umarnin mahaifiyarsa ba. Wani shi dalilin da yasa ya ga gaba ɗaya ma rayuwar ta yi mai zafi, sannan ya ga cewa kawai zai bar wannan ma'aikata wato na su Umar Hashim, sanadiyar ba zai iya ci gaba da wato kallon Umar Hashim ba, kuma wato kanwar Umar Hashim tana son sa, amma kuma ya kasa yi mata alfarma. So wani shi dalilin da yasa yake ganin cewa gwanda kawai ya bar wannan ma'aikata, kawai su daina a haɗuwa da Umar Hashim. Yana cikin wannan ma'aikata, amma ya shafi wato kwanakai ba su haɗu da Umar Hashim ba, kuma baya so su haɗu. Kuma da Umar Hashim ɗin ya zo ofis ɗinsa, da bakinsa ya buɗe wato ya ga mai kan cewa fa yanzu haka yana jin nauyinsa, sannan kuma wato yana jin kunyansa. Wani shi ne dalilin da yasa yake kakkauce mai, yake ɓuɓɓuya mai, sanadiyar wato baya so su haɗu ɗin. So shin kuna ganin wato laifin Baɗa Yaji a wannan harka ko kuma bashi da laifi? Sanadiyar za mu iya cewa laifin Hajara ne, domin ita ce ta yi nauyin baki wato ta ƙi gaya mai da wuri. Duk da dai mun san idan mace tana son ka, dole za ta yi nauyin baki, sanadiyar za ta kama ganin cewa wato idan har ta gaya maka cewa ɗin tana son ka, in ta bayyana maka za ka wulaƙanta ta. Mata da dama suna ganin hakan, wato a idan har su ne suka fara bayyana maka kan cewa suna son ka, kamar sun zubda wato ajinsu ne, sun zubda mutuncinsu ne. Haka wato wasu matan suke gani. Muna tunanin wani shi dalilin da yasa Hajara tun farko wato bata bayyana mai ba. So amma kuma ku me tunaninku game da hakan? Sannan kuma me tunaninku game da wato shawarar da Umar Hashim ya bashi a yanzu haka kan cewa din ya bi umarnin mahaifiyarsa kawai, duk da dai ita Hajara din ta kasance wato kanwace a wajen Umar Hashim din? So amma me ra'ayinku game da hakan? Sannan kuma a yanzu dai haka zamu iya cewa wato Hajiya Sarafa ta je har gidan mai girma Matawalle a daidai lokacin da ta fito daga prison, kuma mun san da cewa Babala Hayatu shine wanda ya fito da ita. Lalle babu shakka Babala Hayatu ya yi iya bakin ƙoƙarin sa wajen ganin cewa ya fito da Hajiya Sara, sanadiyar dama already in ba ku manta ba yana da wani wato force a harkar siyasa. So wannan shi dalilin da yasa ya fito da ita domin ya cimma wato kudirinsa. Kuma idan har mai girma Matawalle ya samu labarin cewa an fito da Hajiya Sara, mun san da cewa ba zai ji daɗi ba. So kuma ya hakan ne domin kawai ya kuntata wato mai girma Matawalle. So saboda haka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ha.
Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan idan bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar nan ta liking domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara wato jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon. Kar ku manta ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.